Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za ku saurari littafin Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji cewa Kamal ne riƙe da jariri yana kallonsa kamar zai haɗiye shi. Ya ma manta ba su kaɗai ba ne. Gyaran muryar da ya ji ana yi ne ta sa sa ɗagowa. Umma ce a gaban shi ta ce, "To mara kunya, ko za ka mai da shi ciki ne? Wannan wani irin zamani muke ciki ne, a ce kwata-kwata ba kara a cikin idanunku? Ɗan fara ka sa shi a gaba ka kake yi wa wannan kallon?" Da sauri ya ajiye shi a gefe yana sosa ƙeya. Ya ce, "Umma ki haƙuri, na sha'afa ne, amma insha Allah zan kiyaye nan gaba." Umma ta ce, "To Allah ya sa." A nan muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Haka kiran Dr. Zara ya ta shigowa yana katsewa har ta gaji da kiran nan ta ajiye wayar a gefe. Ya duba agogon da ke ɗauke a hannunsa ya ga misalin ƙarfe 12 na dare. Tashi ya yi tsaye yana ƙoƙarin mai da gilas ɗin fuskarsa. Ya ji wayarsa ta ƙara yin ƙara, alamun saƙo sun ya shigo. Dogon tsaki ya sa ya sake ja ya ce, "Ko ma wani abu ne, idan na je gida zan duba ai." Nan da nan ya fara ƙoƙarin fita daga inda yake, nufo wajen motarsa ya yi, ya fara kici-kicin buɗe ta a gajiye. Bai aune ba ya tsinci muryar wani matashi yana cewa, "Muna godiya sosai likita, Allah ya saka maka da alkhairi. Tun allurar da ka yi wa babana yanzu ya fara samun sauƙi." Dr. Nasir ya ji daɗi a ransa. Ya ce, "Ba komai, ai aikinmu ne, dole mu dinga kula da marasa lafiya mu kuma sa ido a kansu." Nan suka yi sallama ya tada motarsa. Tun ranar da Umma ta yi wa Kamal magana ya ƙaurace wa zaman falon gudun kar ya ƙara ɓaro wani babban aikin. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah har jariri ya fara wayo, wanda ya ci sunan mahaifin Hauwa'u, amma ana kiransa da Baba Ƙarami. Yaro ya yi girma ga wayo, idan ka gan shi kamar ɗan Larabawa saboda irin kyawun da Allah ya yi masa. Abin ba wuya ga shi dai Kamal ya tsinci kansa a cikin soyayyar Ramla, ya yi tsundum a cikin ruwan zuma. Dr. Zara ce zaune a kan kujera ta kasa aiwatar da komai, yadda take jin zuciyarta tana ƙara bijiro mata da soyayyar Dr. Nasir. Nan ta miƙe tsaye tana yi wa kanta tambayoyi, ta ce, "Haba, wai ya ma za a yi namiji guda ya dinga wahalar da zuciyata? To na zo bango, zan iya aiwatar da ƙudurina akan wannan mutumin. Dama ƙyale shi ai kawai na ya huta kwana 2, amma shi ya ƙi fahimtar hakan. Shi wancan malamin da Yusra ta kai ni kamar bai iya aiki ba. Zan koma ruwa kuwa kamar da, don ba zan iya kashe kaina ba." Haka dai Dr. Zara ta yi ta faman surutai barkatai har dai bacci ya yi awon gaba da ita. Ramla da Kamal ne zaune a falo suna taɗi cikin farin ciki da annishuwa. Idan ka gansu a wannan lokacin zaka san akwai ƙauna tsantsa. Kamal ya nisa kafin ya ce komai, ya ƙura wa Ramla ido ya ce, "Amma fa baby, kin san kin min laifin da ba zan taɓa yafe miki ba?" Ɗago kai ta yi a firgice ta ce, "Ni ɗin kuma? Wani irin laifi ne maka da ba za ka iya yafe min shi ba?" Kamal ya saki murmushi ya ce, "To, da zai bata faɗa min buƙatar ki har yanzu ba, kuma a ce ciwon ki ya ƙara tashi, ai kin ga kin cuce ni. Bayan kuma na san ina da abin da zan share miki hawaye. To wai shine ma yasa ma tun farko, wai shin wai me ma yasa tun farko baki faɗa min ba? Aminu yake ba ni ina zaton za ta iya sadaukar miki da ni komai, za ta iya sadaukar da komai a cikin rayuwarta, don na lura tana damuwa da soyayyar, tana damuwa da ke sosai." Ramla ta zaro ido ta ce, "Haba Kamal, ka manta Hauwa tana da kishin siya? So kake zumuncin mu ya rabu? Ai ko da wasa bana son abin da zai shiga tsakaninmu, saboda tun muna wasan ƙasa fa ka san muke tare da ita, amma a ce lokaci ɗaya mun samu matsala, a'a, bana fatan haka ko kaɗan, ko a mafarki wallahi." Wata irin dariya Kamal yayi ya ce, "Insha Allah kuna tare, amma dai idan na aure ki na san za ku zauna lafiya, ke ma kin san haka." Nan dai suka ci gaba da hirarsu, daga bisani suka yi sallama.
Shigar Ramla gida ke da wuya ta ci karo da Baba Sa'a tana jiran shigowarta. Miƙewa ta yi tsaye ta ce, "Ina so ki faɗa min wanda yake zuwa wajenki da har kika kasa samun nutsuwa idan ya zo gare ki. Ina so ki sani a duk inda kike ki ji tsoron Allah, ki sani komai na Allah akwai iyaka." Nan jikin Ramla ya yi sanyi, ta kasa furta komai, jiki a sanyaye ta shige cikin ɗaki. Zee ta tara tana faman waya. Waje ta samu ta zauna ta ce, "Zee, dan Allah ki ajiye wayar nan mu yi magana, kin ji?" Ta dube ta ta ce, "Akwai fa matsala. Na ga Baba tana son ɓaro mana babban aiki. Kin ji irin abubuwan da take faɗa kuwa, wai har tana cewa na ji tsoron Allah." Wata irin dariya Zee ta saka wadda sautinta ya cika ɗakin ta ce, "Ai na san za a rina saboda rawar kan da kike nunawa idan Kamal zai zo kin kasa nutsuwa a kansa." Ramla ta dafa kafaɗarta ta ce, "Na san kin san zafin soyayya kuma kin san yadda masoyi yake ji a duk lokacin da zai haɗu da masoyiyarsa." Zee ta ce da Ramla, "Ƙwarai kuwa Ramla, ni kuwa na san zafin soyayya tunda ni ma gashi na kamu da soyayyar wanda bai san ma ina yi ba." Ramla ta ce, "Ina so ki bar maganar Dr. Nasir, Allah zai baki wanda ya fi shi alkhairi." Washe gari da Dr. Nasir ya tashi cikin rashin jin daɗin jikinsa, da ƙyar yake aiwatar da komai nasa. Yana dudduba fayil ɗin da ke gabansa ya ji shigowar Dr. Zara, nan ta sami ɗaya daga cikin kujerun da ke kusa da shi ta zauna. Wayar ta ce ta fara ƙara, nan da nan ta dubi fuskar wayar, sunan da ta gani a cikin fuskar wayar ne ya sa ta yi murmushi cikin hanzari. Ta kara ta a kunnenta ta ce, "Haba ƙawata, wai ina kika shiga ne? Kwana biyu bana jin ɗuriyarki." A can ɓangaren kuwa Khadija cewa ta yi, "To albishirinki, gani a cikin Kano. Yanzu dai ki faɗa min inda kike so na zo na same ki." Cikin murna Dr. Zara ta ce, "Ina nan babban asibiti na bayan gari." Har ta gama wayar Dr. Nasir bai dube ta ba, ya ci gaba da aiwatar da aikin da ke gabansa cikin rashin ƙwarin jiki. Dr. Zara ta miƙe tsaye ta tsaya a gaban Dr. Nasir ta ce, "To ranka ya daɗe. Yau ina da babbar baƙuwa, schoolmate ina ce. Mun jima ba mu haɗu ba, sai yau za ta min bazata, kuma na ga alamar yau kamar baka son magana." Cikin ƙarfin hali Dr. Nasir ya ce mata, "Wallahi yau bana jin daɗin jikina ne." A firgice Dr. Zara ta dube shi ta ce, "Me yake damun ka ba? Me yake damun ka dakta? Me yasa ba za ka kula da kanka ba? Ko na je na kawo maka magani ka sha, idan ta kama a yi allura ne ma yanzu nan ka ga me, wato idan ta kama ma a yi allura ma yanzu nan ka ga me yi shi ma ai sai a yi masa." Ya dakatar da ita ta hanyar nuna ta da yatsa ya ce, "A'a, na gode, ki bari ni ma idan na koma gida zan duba kaina." Dr. Zara ta ce, "Ai daman kai ba a maka gwaninta, komai sai ka gwale mutum, idan na tunkaro zan maka shi. Wato komai sai ka gwale ni, idan na tunkaro ka zan maka shi." Dr. Nasir ya ce, "Ba haka bane, kawai dai ni mutum ne wanda bai fiye son takura ba. Amma ke kin ƙi ki fahimci hakan har yanzu." Dr. Zara ta ce, "To shikenan, na lura da hakan, amma please ina son kai min wata alfarma idan ba za ka damu ba. Ina son na kawo maka wannan ƙawar tawa ku gaisa da ita saboda na jima ina ba ta labarinka." Dr. Nasir ya ce, "Ba damuwa, tun da gaisuwa ce ta fatar baki." Daɗin wannan magana da Dr. Zara ta ji ya sa ta durƙusa a gaban Dr. Nasir ta nemi masa godiya, har kunya ce ta kama shi. Dr. Nasir ya ce, "Miƙe tsaye, miƙe tsaye mana, me haka?" Tashi ta yi tsaye ta ce, "Ni zan koma gida na huta, yau ba zan iya ganin kowa ba." Yana gama ta bi bayansa, nan da nan ya nufo motarsa ya tayar da ita. Dr. Zara ta koma ofis ɗinta cikin murna da farin ciki a wannan ranar. Ta ma rasa inda za ta sa kanta. Can ta ƙara jin wayar Khadija tana shaida mata saukar ta. Ta ƙaraso cikin asibitin. Dr. Zara ta amsa mata da cewa, "Allah ya kawo ki lafiya, ina nan ina jiran ki." Tun lokacin da Dr. Nasir ya bar cikin asibitin ya tsinci kansa cikin faɗuwar gaba da rashin kwanciyar hankali. Face mask ɗin da ya sa ne ya sa ba ka iya gane shi.